Hello? Hadiza Gabon, ki dawo mini kuɗi na. Ki dawo mini kuɗi na, na fasa saki a fim ɗin. Na fasa saki Jamila, Jamila na san na gudu. No, kwana sana kuɗin hannunki. Ni ba na son wulakanci. To kwana 2 zan cire ki in saka Jamila na gudu. Ha? Ya haƙuri. Ina wannan ne. Ba ina zuwa ke, tsaya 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 Binta Shehu, tsaya. Ina kuɗi na, ki dawo mana kuɗi na. Shekaran jiya aka ce kin shigo Kano, kuma yanzu an ce kin yi Kaduna. To na cire ki a fim ɗin. Na cire ki. Na cire ki. Wani kana saka. Ah, doka kunan da yawa. Har da kina wani ba ta mun. To shi to ku karasa shikenan, ba komai. Na gode. Ya haƙuri. Kin san na buɗe kamfanin yin fim ne.
To.
Shi yasa nake magana da jaruman gaba ɗaya. Ina zuwa. Kai, Adam ya Zango ne? Allah ka damun da kuɗi na kai ma. Ka damun da kuɗi na. Shi ma Adan na gaya masa ya damun da kuɗi na. Na fasa duk na cire kwafin ɗin. Eh. Ku damun da kuɗi na. Haka ake yi? Kun ce abu na biya ku. To kuma ku dinga mun wulakanci. To shikenan, to ku je ku karasa. In kun karasa sai ku bugu mun waya. Eh.
To.
Kin saka nake fama da su.
Alhaji, ya kake ta fama da mutanen nan?
To ai duk gaba duk nuna musu kin ga Adam A. Zango ni na sashi a wannan harkar. Ali Nuhu ni na sashi a wannan harkar. Adam A. Zango shi kansa nan yazo yana ta kuka. Dan Allah ka taimake ni, nace ba komai an saka. Shine na mai da shi Kaduna. Ita kuma Jamila na gudu. A gidana ta yawan wanke ya fi sau miliyan. Wai dai so take wai ta shiga wannan harkar, na cije ki an saki. Ita kuma Hadiza Gabon ta yanko mun shadda ya fi yaɗi 1000.
Ye?
Irin wacce irin abu na neman gindin zama. Da ta kuma sai wasan ce ke na ba irin wannan nake so ba. Dan Allah da annabi ka taimaka mu. Ka taimaka mun dan Allah ne. Na ce je ki. Shine nan na sata aka wannan yaya garin.
Lafiya ƙalau.
To na gama bincike duk tunanina akan waɗanda nake tunanin zan zauna da su, tunanina ya tsaya a kanki. Duk irin abin da kika mun a baya na yafe miki. Kin gane ai?
Alhamdulillah.
Saboda haka yanzu duk shirye-shiryen da kika san za ki je ki yi, ki je ki yi na aure. Kuma auren ma ba nan za a yi ba.
To Alhaji, a ina za a yi?
A wannan za a yi Tanzania.
Ye?
A can za a ɗaura auren.
Tanzania?
Tanzania, a can za a ɗaura auren. A ce Dubai kuma a bikin za a yi Dubai. Saboda haka ƴan uwanki idan akwai masu shan giya ko wanki yana shan giya ko duk wanda naki ke shan giya ki faɗa, ko Maltina ko Coca Cola ko waye, in aka kawo sai mutum ya ture. In mutum kuma naman da yake ci ko naman tinkiya ko na rago ko na sa ko naman jaki ko na doki,
Jaki.
Kawai waya zan yi a kawo har gida.
Alhaji.
Ke da za a sa na gaba inda ake yanka mutane a yi miyar su, ni zan iya zuwa nuna gidan.
Allah Na shiga uku.
Oh.
Yanka mutane.
A gabana za a fyaɗa ka ƙasa a yanka. A yi ragada da mutane. A gabana za a yi ragada da.
Wallahi za ka sa in fara jin
Ah, yau ni ma da bacci nake ba. Ina kallon su dai kurum. A gabana za a yi ragada da ta mutane. Ko a yi balangu. A tsire a ciki su gashi ras. A cinye su tas na kallo.
Mutanen.
To an kashe za ka yi wata magana sai a kama ka. Sai su ce za ka tona musu asiri.
Kai Alhaji, yanzu maganan nan da kake yi, idan hukuma ya zo ya ji, ai sai a ce kana cikin su.
Hukuma ta wuce ni kuma?
Haka ne.
Kin ji ki. Ki kwantar da hankalinki.
Duk wani abu da yake zuciyarki game da wani wasu wasi ko wani abu, ki ajiye shi. Yanzu ki aiko min da account number ɗinki.
To shikenan.
Zan aiko miki da kuɗi. Duk abin da kika san kina buƙata. Kawai ki aiko min da account za ki gani.
To Alhaji.
Shikenan.
An gode, Allah ƙara.
To madalla. Yawwa. Yanzu abin da ya dace.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Haji Allah.
Mu ne Ibedi, mu ne Sani Giwa, da a can na girma, da yanzu hakan nake yi gulda ce ko kokino. Allah ya raba mu da girman kokino. Kai, sauƙi. Ɗan jarida muna san jarida, sai labari muna san jarida, mu ɗebo kuɗi, mu shawo kuɗi, mu karta mu je mu muna shamuwa, mu karto kuɗi. Kai, yaran nan ya burge ni, yake alkuran ya yi waƙa. Yaran yanzu sun yi shirme ne. Sai a ne maka shirme. Wallahi. Da kayan kuɗi, da nemo kuɗi, da jirgin ruwanmu yana kainuwa, da ɗebo kuɗi, da rungumo kuɗi, muna nan muna yi muna shamuwa, da shashamuwa.
Sani Alhaji.
Yawa, sannu kare.
Watan Alhaji, na ji labarin kuɗinka ya bayyana a duniya gabaki ɗaya. Shi yasa na so in baka haƙuri akan abin da ya faru a baya. Don Allah ka yi haƙuri. Na san za ka auri mata.
Kin san komai nufi ne na Ubangiji. Shi arziki nufin Allah ne. Lokacin da nake ƙari na na zo na same ki, kika ce ai ke ba za ki auri tsoho ba. To ni kuma yanzu gashi Allah ya yi min arziki, na wuce yaron. Idan ƙwan sha'awa ce ki yanzu, ba wai yarinta ba, in ƙwan sha'awa ce ki, to ina tabbatar miki sai in soka ki a cikin jiguna. In yi shiru! Za a auri mata nawa?
Na san za ka auri mata. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. To don Allah don Annabi, ni ko a ta huɗun ma, ni in zo ba matsala. Na yarda.
Ai tunda Allah ya sare min kuɗi yanzu, bayan mata huɗu na yi, zan yi ƙwarƙwara. Ƙwarƙwarori kamar guda 60, a yi musu ɗakuna duk, nan kwana 3, nan kwana 4, nan kwana 5, nan kwana 10. In ta kwanaki dai. Yanda nake so, tunda Allah ya ban dukiya. To ko mai wanke wanken ci gidan, ke ba ke saki mun ki yi ba.
Don Allah Alhaji ka yi haƙuri.
Kin fi ishe ni. Ko za a kuruntu karnuka sai ya ga ki wallahi. Wallahi. Za ki zai ko yana karya ki. Za ki bar nan kuma sai ko sai na cusa miki ashar. Na tantambara miki ashar. Shegen duwawu kuma duwawun kura. Dan Allah in yi mata huɗu, in saka ki, ka saka ni a cikin mata huɗu. An ƙi a saka ki a cikin mata huɗu. To yanzu ke in aure ki ma inda Allah na tuba yanzu ko kwakwalwar ta so ta sano kiyaye mu. Da ma dai za a dafa kokino ne sai in sake dinga dafa mun kokino in dinga buguwa. Allah ya rama mu da buguwa. Ke! Ke! Ayya, ta tafi, ta yi asara. Wallahi, da sai in baki ₦5 ki hau a caɓa.
Assalamu alaikum. Ah, haba malam.
Ku yi haƙuri.
Haba malam.
Ku yi haƙuri.
Kawai ka zo da kaza kaza.
Yi haƙuri.
Allah ji da jimin rauni.
Allah ya ba ku haƙuri. Wallahi wannan yarinya ne. Sai ya tsallako kwalta ba duba a guje. Sannu ku dai. Assalamu alaikum. Bai Allah, ina wuni? Yaya gari? To alheri ne ya kawo ni wurinki. Bai Allah. Kin gani nan? Rufin asiri daidai gwargwado. Allah ya bani, alhamdulillah. Daga Jalingo zuwa Adamawa. Duk inda kika bincika ake kasuwa, insha Allah rabbi idan ban ci ta sau takwas ba zan ci sau tara. Daidai gwargwado rufin asiri Allah ya yi sare min wallahi. To kuma na ganki
Baba, wai kamar ya guri na ka zo ne, kamar ya guri na ka zo.
Wurin ki zo wallahi. Auren ki nake so.
Haba baba, tsofai tsofai da kai.
To shi yarinya Allah ya tuba, shi tsoho yana kin abun arziki ne? Ai tsoho ba zai ki abun arziki ba. Ki haƙura, ki bani haɗin kai. Duk yanda Allah ya yi nufa akan bawa ba da zai yi. Idan na aure ki, na tabbatar na rushe arziki na alfarman ma'aiki. Za mu yi dariya. Yaya?
Ka yi haƙuri baba.
Eh?
Ka yi haƙuri baba, wai ya za a yi ma tsofai tsofai da kai ka zo ka ce wai kana so na? Haba, haba.
To baiwa Allah, shekarar na ma nawa ne ni?
Yanzu girman Allah ɗaya. Yanzu malam dan Allah dan annabi.
80.
Ka dube ka da girman ka. Wannan fa sai dai zuwa ina wata gidanka fa. Yar auta a gidanka. Ba ma fa ta farko ba. Nake ji idan kana da ya 10 sai dai ta zuwa ta ƙarshe. Ka zo ka ce kana son ta, ina za ka sa ta?
To bawan Allah, a'a.
Cikin yayanka za ka jera ta?
Allah na tuba, shi aure ina ruwan wannan tsoho ne wannan yaro ne.
To amma da Allah baka tadda mota da muke hira da ita ba?
Au.
Kai baka tambayi kanka cewa ni zan aure ta ba?
To bawan Allah na tuba, ba nufin na Ubangiji ba. Ubangiji Allah shi ke sa mutum ya aure mutum. In Allah ya mata ta ce ba inda zaka.
Malam ne haka ne.
Bai wallah. Tunda Allah ya sa baki amince ba, kin gane ko na zo miki da arziki kin ga kamar ina ki zan yi. Allah ya baki haƙuri, amma na san lokaci zai yi da za ki dawo ki waiwaye ni. Insha Allah.
Allah ma ba zai kawo wannan lokacin ba baba.
To karki bi irin wayannan auren wayannan ƙarshe ki kare a Ogere ko Ibadan ko tsakanin Ogere da Lagos.
To, ba komai.
Yawwa.
Haka ta gani tana so.
Ban Allah san jima.
Ai ba muri za ka ringe ba.
Na more ka. Na more ka.
Baba, shi ne dai.
To kuma na me na faɗa?
Ha? Ka ji dan mara mutunci.
Saboda an kasa shi. Sai an jima dai.
Eh.
Sai an jima.
Eh.
Kuma da ya saki ya ƙara taɓa da zan nuna masa ni ma ɗan zamani ne.
Eh. A kai bari bari. Da kake ganin nan ba ƙarami ne, ba ƙarami ba ne ni ma yaro, wallahi tallahi.
Bari da ka ƙyale shi.
Yanzu addu'ar da zan maka, tunda na zo kai mun rashin mutunci, Allah sa sai ya gama zancen gab ka je tsallaka titi dan adai da sauyi sama da kai in ma kaga da ƙasa a ɗebe ka raga raga zuwa asibitin Malam Aminu Kano, ana zuwa a ce an fara jin aiki.
Bakin ka sar ɗanyen kashi.
Baba yanzu dai yi haƙuri.
Wata kuma dai
Bakin ka sar ɗanyen kashi.
wata kuma.